Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna 'Yar Kwangila na fitacciyar marubuciyar nan wato 'yar uwa Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku wannan littafi mai matuƙar ban dariya. Sai ku biyo mu domin jin wannan daddaɗan labarin namu. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Makarantar sakandare ta gwamnati da ke ƙauyen Fulani Rigar Arma a ƙarƙashin jihar Yobe. Malam Yusufa ne a ajin yana koya musu darasin Turanci wato English. Ya ce da fatan kowa ya gane. Maza da mata suka ɗaga hannu sama tare da furta "I, mun gane malam." Malam Yusufa ya ce tunda an gane to cikin ku wace ko waye zai faɗa min sunan tsohuwar mace da Turanci? Tsohuwar mace da Turanci waye zai faɗa mana mu ji? Kowa a ajin ya shiru tsit kake ji an rasa mai ɗaga hannu. Can daga kusan ƙarshen baya wata kyakkyawar budurwa fara da ita, amma ba farin cancan ba. Ga kyau. Iya ƙarshen kyau da sura Allah ya yi wa wannan yarinyar da ba za ta wuce shekara 17 ba. Suna SS3, hannu ta ɗaga malamin ya ce Ilham, yau ke ce za ki ba mu amsar kenan? Budurwar Ilham ta ce i ni ce, ta furta daga dara, ita irin ta sani ɗin nan. Miƙewa tsaye ta yi amma ta yi shiru ba ta faɗa ba. Malamin ya ce a tafa mata tun kafin ma ta ba da amsa. Na haka wa dinga tafa wa Ilham. Malam Yusufa ya ce muna jin ki Ilham. Ya sunan tsohuwa da Turanci? Ilham ta ce don ubanku duk na san gidajen kowa a cikinku, kuma na san gidajenku ai akwai tsohuwa, amma wai ba ku san sunanta ba. Kun yi asarar kuɗin tara amma. Malam Yusufa yana washe baki ya ce yauwa yi musu faɗa, wallahi kin burge ni. Sai da Ilham ta gama zagin 'yan ajin sannan ta ce ba don halinku ba sunan tsohuwa da Turanci shine Expire Lady. Malam Yusufa ne ya jefo mishi chalk ɗin da ke hannunsa ya ce shashashar banza, fice min daga kilas. Dariya 'yan aji suka dinga yi wa Ilham. Ilham ita a dole 'yar gayu ta waye. Ta wani yarfe hannu kamar mai waƙar raps. Ta ce haba UC man, wannan ai ba yayi ba ne. Da bulala ya bi ta ta zura da gudu ya samu ƙofar ajin da bulalarsa. Bayan Malam Yusufa ya fita, Malam Barau ya shigo, malamin biology, ya gama darasinsa. A ƙarshe ya ce babu tambaya? Ilham ce ta daga hannu sama ta ce ina da ita malam. Malam murmushi ya yi irin ta burge shi tana ganewa ya ce yi tambayar ki Ilham. Ilham ta ce malam ka manta ba fa sunana Ilham ba, sunana The Golden Lady. Tana sakale hannu ta ce sunana kenan. Dariya aka dinga yi sannan ta ce malam tambaya ta wata ina ake haihuwa ne? Duk ga mu dai an haife mu amma ba mu san ta wace hanya muka biyo ba. Bakin ciki ne ya kama Malam Barau ya ce ta gemun ubanki aka biyo 'yar iskar yarinya. Fuhu ya fice daga kilas ɗin. Ita kuwa Ilham dariya ma ta dinga yi ta ce da gaske ne ta gemu ake haihuwa? Bayan an tashe su sun fito za su tafi gida, uniform ɗinta gashi mai tsafta ya sha guga amma kuma duk ya yi faci ta ko'ina. Wannan alama ce ta cewa su talakawa ne sosai. Cikin fushi ta fito ta biyo shi. Cikin fushi ta fito shi yasa ko ƙawayenta bata kula ba sai gidansu. Wani ruɓaɓɓen gidan ƙasa ne wanda rabinsa katangar kara ce, ko murfin ƙofa babu, kamar ginin zai rubto. Kowa ya ga wannan gidan ya san talauci ya sami gindin zama. Baba Zubairu wanda ake wa laƙabi da Zubairu Rocket da shi ta ci karo a zauren. Yana ganin ta kamar ya ga mutuwa ya ɓata fuska kamar zai mare ta. Ganin haka ta zuge jakar makarantarta wacce take ta buhun leda ce, ta ɗauko ₦100 a ciki ta miƙa masa. Ta ce ga shi a ci goro baba. Baki ya washe haƙoran nan jajir da su ya ce yauwa Ilham 'yar albarka. An dawo? Sannu kin sha rana. Kwanan nan dai zan samu na siyo ƙatuwar mota na dinga kai ku makaranta a ita. Dariya Ilham ta saboda kowa ya san irin ƙaryar Zubairu wacce yake harbo ta kamar rocket. Dariya ta ce baba Rocket kenan, ina gaisuwa fa. Yana washe baki ya ce ba ki da fa kirki 'yata. Tana dariya ta ce Alhaji Zubairu Rocket.
Ya ce insha Allah bana zan keta hazo. Ke ni fa ba zan daina sa rai da tafiya ba. Sai na tabbatar an gama Arfa. Ilham ta ce haka yake. Ta wuce ciki shi kuma ya yi waje abin shi. Tana shiga ciki Anti Halimatu ta zuba mata harara ta ce munafuka, shigo mana sai wani raɓe-raɓe kike yi. Ki zo ki ci abinci ki fara aiki, yau ba za ki Islamiyya ba. Saboda dama kun san Zubairu ba son karatun boko da Islamiyya yake yi ba, dan ya fi son makaranta allo. Ni ce na yi muku gata a da tuni an tura ku almajiranta. Mata da almajiranta? Ilham ta tambaya. Anti ta ce ƙwarai kuwa, wallahi garuruwa da yawa akwai almajirai mata. Yanzu ana tura su can garin da malam suna zama cikin matansa. Da za ku dage ko kuɗi ai sai kun samo mana da yawa. Ki yi aikin ƙarfi. Baki Ilham ta taɓe ta ce ga yaranki nan su Bilkisu, su ai da yake kina son su ba kya zancen a tura su almajiranta sai ni ko? Saboda ni ce ba kya ƙauna. Halimatu duka ta rufe Ilham da shi ta ce don ubanki ina ƙanwar uwarki, uwa ɗaya uba ɗaya kike maida min magana, ni sa'ar ki ce? Kai ta girgiza mata ta ce amma ba ki da girma a idona wallahi ba zan ɓoye miki ba. Kin cuce ni da yawa, ba ni da aiki sai na bauta miki, na samo muku kuɗi ke da wancan ɗan iskan mijin naki maƙaryaci Zubairu Rocket, sai shegiya harbo ƙarya. Halima idonta ya canja kala saboda kalaman Ilham suna mata ciwo, ta ce ubanki ne maƙaryaci. To wallahi gara ma ki miƙe aikin neman kuɗi yanzu kika fara. Miƙewa Ilham ta yi ta ɗauki abincin da ta ci sannan ta zauna tare da gyara gidan da ko'ina. Su kuma yaranta sun tafi Islamiyya. Washe gari Juma'a da sassafe ta shirya cikin kayan gwanjo na riga da wando. Saboda ita Ilham dole fa sai ta zama 'yar gayu. Ba ta sa kayan Hausawa ko kaɗan sai na Bature. Amma Halimatu murna take yi kuɗinta ya huta. Tunda kayan 'yan gwanjo na 300 take siye wa Ilham. Ko da sallah haka take mata. Ba ta tunanin ta girma ta hana ta sa ƙananan kaya amma babu ruwanta. Gaba ɗaya ta lalace ba ta da kunyar kowa. Burinta kawai harkar gayu. Ilham ta ce ni mutanen birni suna burge ni. Kawai ta dole so nake na zama 'yar gayu. Ni ma saboda haka nake yawan kallon fina-finai a ƙauyenmu. Gidan wata amarya Haule. Hijab ƙarami ta ɗaura a saman riga t-shirt da jeans blue trouser da ta sa ta yi kyau, da ke dama Ilham kyakkyawa ce. Ita dama ba ta kwalliya a fuska. Sai fauda da jambaki kawai take sawa irin na 'yan birni. Sai ta yi kyau. Ƙaton tire ta ɗauka ta nufi kasuwa wacce ranar Juma'a take ci. Tana shiga kasuwar duk an santa kowa ji kake ana cewa the golden girl. Wajen Idi mai nama ta ƙarasa yana ganin ta ya ce ya the golden? Ita irin shegiyar nan ta ƙarasa masa. Golden girl za ka ce tana yarfe hannu. Yau da me za ki fara ne? Ta ce kitse mana. Ka san a ƙauyuka da yawa sun fi son kitse busasshe a kan nama. Saboda sun ce idan ka yanki kaɗan ka jefa a miya to ya fi nama daɗin miya. Idi ya ce wai kin ji shegu a rediyo na jiran nan masu sai da kitse a kasuwa su daina. Saboda wani kitsen ba a san daga ina ake kawo shi ba. Wai wani ma na alade ne. Dariya Ilham ta ce kai da Allah ƙyale su maƙaryatan banza. Ana ba su kuɗi suna watsa labaran ƙarya. Ai wallahi wutarsu daban ce. Mutane ba kuɗi idan ba a sha miyar kitse ba ta me za a sha? Kai Idi zuba min kitse na ni dai na je tallata. Ga mutane can ni ana ta jira na. Haka Idi ya cika mata faranti da kitse wanda ba a san daga ina ake kawo su ba. Wani ma har kore za ka ga yana yi. Ilham ɗauka ta yi a kanta ta fara zagaye kasuwa tana a sai kitse. Zaƙin miya, garɗin miya. In aka sa shi sai an yi santi. In ka sa shi ji za ka yi kamar kaza ka sa, kamar ka tsinke 'yan yatsunka. Haka take ta zagaye kasuwa tana ta tallanta. Kafin ka ce meye har an wawashe ta siyar ta karɓo wani ta ƙara siyarwa. Kusan faranti 5 ta siyar. Ta kai wa Idi kuɗin, ya ɗauki rabonsa ya bata ladanta. Ai kuwa ya bata 1,500 daga nan ta wuce wajen mai fiya-fiya da maganin ƙwari. Shi ma ya bata talla ta shiga kasuwa. Nan shi ma ta shiga tallata mai fiya-fiya sayan da ka san mai talla. Sosai haka ta tallata. Ba daɗe ba sai gashi ya ƙare.
Nan ta maida mai fiya-fiya kuɗinsa, shi ma ya bata kasanta. Da yamma kuma Ilham tallan kashu ta ɗauka a faranti. Nan ma ta gama yanda za ta iya aka sa mata ladanta. Ta koma ta ɗauki tallan zaren ɗinki. Shi ma ta zaga sai dare ta gama sannan ta kawo wa Musa. Ta ce, "Oya Musa, ba ni kaso na." Musa akwai son kuɗi, ya zaro ₦50 ya ba Ilham. Shekeke ta kalle shi ta ce, "Kai Musa, na fi ka rashin mutunci wallahi. Ni ma da kake gani 'yar tasha ce, ni na ma fi ka tashanci. Ba ni kuɗi na da ya kamata." Musa sai ya ji tsoro, ya san Ilham yanzu za ta tara masa mutane. Gashi duk kasuwan an san ta, ana son ta sosai saboda ba ta zubar da mutuncinta. Musa ya ɗauko kuɗi 1000 ya ce, "Ba ni 500." Fizge kuɗin Ilham ta yi tare da jan tsaki tana wata yanga. Ita a dole fa ga 'yar gayu. Ta ce, "Musa no head." Wai tana nufin ba shi da kai kenan. Tafiyar ta ta yi gida da sauri kamar za ta tsaga ƙasa, yanda take tafiya da ƙarfinta. Lokacin 'yan matan Halima da su Bilkisu duk sun yi kwalliya suna ɗaki a killace, ta zuba musu abinci suna ci. Ilham tana sallama ko zama ba ta yi ba Halima ta ce, "Kawo kuɗin." Baƙin ciki ya kama Ilham, ta ce, "Ganin dama ta ne fa yasa nake bayarwa. Wallahi da babu wata 'yar ƙatuwa ko wani ɗan ƙato da zan ba kuɗi. Wahala ta ai na sha, kuma Allah sai ya saka mun. Babata ta bar miki amana kin ci. Komai da kuɗina kuke yi a cikin gidan nan. Idan na ci ko na sha da kuɗina ni ma nake ci." Ta furta hakan ta watsa musu kuɗin baki ɗaya, 500 kawai ta ɗauka a ciki. Zubairu Rocket ya washe baki ya ce, "Ai komai ba a yi a banza a ƙasar nan. Gidana kike zaune ba na 'yar uwar mahaifiyarki ba." Baki Ilham ta taɓe ta ce, "Ba wata 'yar uwar mamana, Allah ya kiyaye. Allah ya yassare ta zama 'yar uwar mamana. Can ga su gada." Halima ta ce, "Oho miki, ko uwata za ki zaga ban damu ba, matuƙar za mu samu na ci da na sha." Bilkisu 'yar Halimatu ta kalli Ilham shekeke ta ce, "A je a yi wanka da Allah, duk an cika mana gida da warin rana." Ilham ta ce, "Ubanki ɗan Zubairu maƙaryaci shi ne ke warin rana.
Ta wuce ta ƙyale su ta ce, "Ni wanka na zan yi." Tana wucewa ta gaban Zubairu ta ce, "A ɗan Zubai, ɗan Zubai mai zubo ta kamar roket, a ɗan zubo ta kaɗan."
Uban na za ki zaga?" Bilkisu ta miƙe a fusace. Ilham ta ce, "Ƙwarai kuwa Zubairu Rocket maƙaryaci. Da an ji sanyin inuwa za a harbo ta kamar roket."
Kwafa ya ce, "Yarinyar nan kwanan nan wallahi zan ci ubanta, ta raina ni da yawa."
Halimatu ta san Ilham ta fi ƙarfin yaranta.
Bayan Ilham ta yi wanka, abinci ta ci, sannan ta yi sallah da sauran addu'o'inta ta kwanta a ɗakinsu tare da su Bilkisu.
Duk da sun girme ta, Ta ce, "Zauna Bilki, wannan mai jikin kamar katako sai ta karya ki." Tsaki Ilham ta ja. Washe gari da wuri bayan ta gama aikinta har karin safe ita ce ta yi. Wajen dabbobi da ake kawo mata kiwo ana biyan ta, ta je ta kula da su. Abinci da ruwa ta ba su saboda ta ƙware wajen iya kiwon dabbobi. Shi ya sa ma ake tara mata akuyoyi da tunkiyoyi ana biyan ta tana musu kiwo. A gida kuwa itacen siyarwa da rogon ɗan wake, kanumfari da citta. Wani ɓangaren kuma har birni suke zuwa da ƙawaye ta saro hijabai, fantis da sauran kayan mata ta siyar a gida. Tana da farin jini wajen samari, ba ta son fita. Amma Anty Halimatu da Baba Zubairu sai sun tura ta ta dole. Suna zaune da daddare a tsakar gida, daga Zubairu sai yaransa da Halimatu suke hira. Banda Ilham, dan ba ta sa musu baki a zancensu. Suka ji sallamar yaro ya ce, "Wai Ilham ta zo," in ji Lawwali. "Ka ce ba ta nan, ni da ka ganni sai ɗan birni wayayye," Ilham ta furta. Dariya har da shewa su anti da yaranta suka dinga yi ma Ilham. Har da cewa wa zai kula ki a birni, sai dai mai gadi ko wani ƙazamin, cewar anti. Zubairu ya ce, "Je ka ce ga ta nan yanzu za ta fito." Dole suka kora Ilham wajen Lawwali. Bayan sun gaisa da Lawwali, ta ce, "Ka yi sauri, ni bacci nake ji." Ya ce, "Haba tawan, Allah dai ya kai mu a yi wannan aure mu sha soyayya. Kin ga Ilham, a duniya burina na auri wayayyiya irin ki 'yar gayu. Irin na Turawa, shi ya sa na dage a kanki, kin san me?" Ta ce, "Sai ka faɗa." Lawwali ya ce, "Haba malam, ka auri mace 'yar gayu wacce ta waye ta iya girki. Ni ina son mace wacce ta iya girki sosai, gaskiya zan faɗa miki Ilham. Idan baki iya girki ba to ki yi gaggawar koya. Malam, matarka ta dafa maka tuwon nan da miyar kuka koriya shar ta sha manja ga ɗan wake da kunu a duniya, to ai mace ta gama mun komai, kuma wallahi ta haɗu in dai ta iya wannan." Ilham ta taɓe baki ta ce, "Haba Lawwali, kai sam baka waye ba." Ta ce, "Idan ana sallah ai ba a magana. Wa yake ta wani tuwo aikin banza? Lawwali, ai ka samu jalof ta shinkafa ta sha manja." Lawwali ya buga tsalle tare da furta, "Kai the golden girl, wallahi shi yasa yake burge ni.
Duk garin nan wace kamar ki? Ilham ta ce, "Babu wallahi, ni ce ɗaya ƙwal, one in town." Nan take Lawali ya zaro 500 ya bata, ya ji daɗin hira, ya ce, "Karɓi, Allah ya tsaga da rabonki." Ilham ta karɓe, sannan ta ce, "Bacci nake ji, sai da safe." Nan ta shige gida abinta. Lawali ya saba da halin Ilham, shi ma tafiya ya kawai. A Rivers State wani rantsatsen matashi ne na bugawa a jarida. Ya haɗu ƙarshe, ka rantse bai haɗa jini da 'yan Najeriya ba. Shi ba Bature ba, ba za kuma ka ce Balarabe ba. Sannan ya fi ƙarfin a haɗa shi da 'yan Najeriya ko Sudan ko wata Indiya. Wata iri ce fatar shi kamar ɗan Ethiopia, wanda su ma a can samun irin wannan guy sai an tona. Cikin gidansu na buga a jarida gida ne wanda ya gagara a Rivers State. Cikin swimming pool yake, yana kwance a cikin wani kwale-kwale amma na roba wanda ake hurawa ana buga mishi iska. Duk abin da za a yi a saman ruwan zai taso a ciki. A ciki to yake a kwance yana zaga ruwan da shi, yana kora ruwan tataccen lemu, wanda kuma hannunsa ɗaya riƙe yake da ƙatuwar waya iPhone 'yar yayi. Matashin ba zai wuce shekara 29 ba. Wasu matasa ne su ma mate ɗinsa kyawawa da su suka yi fakin da motocinsu lintsuma-lintsuma. Su ma sun haɗu suka ƙaraso inda matashin yake. Ɗaya daga ciki ne ya ce, "Please ka fito mana. Haba friend, yamma tana yi ban buga game ɗin ba." Yana jin su amma ko kallon su bai yi ba, sai da ya daɗe ya iya buɗe muryarsa mai daɗi ya ce, "Wane game kuma?" Ɗan rainin hankali, ka manta handball ɗin da snooker da muke son yi? Rabon da mu tun last week muna UK. Sai da ya ɗauki lokaci ya ce, "Alright, ga ni nan." Taufik ko da ciwon baki aka haife ka. Kallon su ya kawai da kyawawan idanuwansa dara-dara farare tas da su. Ya fito daga ruwan daga shi sai short. Suran nan kai ka ce suran nan tashi ta gama haɗuwar duniya. Taku yake ɗas-ɗas da taƙama a cikin tafiyar tashi. Dressing suka canza na kayan wasanni, sannan suka koma wani ɓangare wanda shi ma ya haɗu. Ɓangaren wasanni ne kala-kala da motsa jiki. Nan fa suka fara game iri-iri. Matashin da suke kira Taufik gaba ɗaya ya fi su iyawa. Shi ba shi da matsala sai kawai ta ƙunci, ba shi da fara'a ko kaɗan. Sun daɗe suna hayaniya har sai da suka gaji, sannan suka shiga inda suke so a gidan tare da fesa wanka. Suka canza sabuwar shiga. Mujahid wanda shi ma ya haɗu cikin kayan Taufik ya zaɓi sabuwar jallabiya ya saka. Shi kuwa Sadiq ƙananan kaya ya saka, yayin da uban gayyar Taufik ya saka shi ma ƙananan kaya 'yan gaske farare tas. Ya fito cikin ma'aikatansa wacce ke kula da abincinsa Amratu, matashiyar budurwa za ta kai shekara 25. Bazawara ce, tuni ta shirya musu dining da abincin zamani na alfarma wanda duk cikinsu kowa abin da yake so shi ya ci. Sadiq ne ya kalli Taufik ya ce, "Man, yaushe baffanka zai dawo ne?" Baki Taufik ya taɓe ya ce, "Ban sani ba, ina aikina da kuɗina, me ya dame ni? Ummina kaɗai na damu da ita, rashin lafiyarta kaɗai ke damuna, burina ta samu lafiya. Amma Baffa kam ba ni da case da su." Ya ce, "Ku tashi mu je." Ya miƙe yana kora ruwan roba eba. Bayansa suka bi, kowanne ya shiga motarsa. Ya zaɓi mota ɗaya daga cikin motocinsa na alfarma da direba ɗinsa ya ja shi, yana baya harɗe ƙafafu yana karanta magazine. Gidan su Mujahid suka shiga, wanda a nan ake bikin ƙanwar Mujahid Aisha. 'Yan mata ne masu ji da kansu, yaran masu kuɗi. Ganin su Sadiq mata suka zuba musu idanuwa, kowacce tana son samun wani a cikinsu. Musamman Taufik wanda sam ko alama bai yi kama da ɗan ƙasar Najeriya ba. Ya haɗu ƙarshe ya kai ƙololuwa, ko kallon mata baya yi. Mace duk haɗuwarta ƙarya ne ya kalle ta, wanda shi kansa yana mamakin hakan. Cikin makarantar su Ilham sun fito break tana comfort na school. Ba komai Ilham take ci ba, ita komai sai ta ce ya yi kalar ƙyanƙyami. Saboda haka ne ma ba ta cin komai sai pure water da take siya ko lemon kwalba a ƙauyen. Yayin da mutane da yawa suke zargin iya yi ne kawai, dan tana sana'a tana samun kuɗi. Suna aji Malam Hassan ya shigo musu yana koya musu darasi.
Ya ce, wa zai mun bayani me kwangila take nufi? Babu wanda ya ɗaga hannu sai Ilham ta miƙe tsaye. Babu ɓata lokaci ta ce ma'anar kwangila shine Ilham the Golden Girl, sakamakon komai karɓa nake yi, ina yi ana biya na kuɗi. Malam ya ce ba haka ba ne, ai wannan sana'a ce. Tsugul Ilham ta ce ai wallahi ƙarya kake yi malam, kar ka yi halin Zubairu Rocket mana. Haba, ina ganin mutuncinka za ka zubo ta. Ai da an ganni to an ga kwangila, ehe. Malam ya ce don ubanki ni ne nake ƙarya? Ta ce ai wallahi irin ku ɗaya da Zubairu akwai zubo ta. Azumi ya kama ka na kafara. Malam ya ce fito don uwarki sai kin san ni kika faɗa wa ina ƙarya. Fitowa Ilham ta yi ta tsaya ƙerere sannan ta ce ko ka da ke ni hawaye ko ɗigo ba zan yi ba. Kwafa malam ya ja miƙo wa Ilham wani lecture novel na Turanci ya ce karanta min page 3 kuma kalma ɗaya idan baki faɗa ba wallahi sai na zane ki tas. Karɓar novel ɗin ta yi ta ce idan wannan ɗan kwicicilin littafin Allah ya kiyaye na kasa. Karɓa ta yi ta miƙe a gaban allo ta ce kai dan iyayenku ku yi shiru zan koya muku karatu. Tsit aka yi ana jira a ji me Ilham za ta ce. Shafin farko ta fara karantawa. Nan ta fara zubo turancinta na hauka. Sai a ƙarshe ne ma ta ɗan yi layi ɗaya. Shi ne dai aka ɗan samu aka yi mai ɗan kyau. Sai da tana kaiwa ƙarshe Ilham ta saki dariya ta ce kun ji wallahi har da wai hammatar malam a cikin littafin nan. Amma ba ka aske ta tunda har aka faɗi hammatarka a littafi. Cap, Bature ma ya san da zamanta. Malam Isa ɓacin rai da kunya ya sa ya tsaida ta ya ce Allah ya taimake ki, ƙoƙarinki ya cece ki. A tafa mata 'yan aji, ai ko sai tafi rap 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 wanda dama duk ajin babu mai ƙoƙarin Ilham. Komawa ta ta zauna tana gadara. Malam ya ce the golden girl kin iya kin huta, Allah ya ƙara basira. Dole ki yi abin da kike so. Ilham ta nuna kanta da babban yatsa ta ce wai wa zai ja da ni, to waye ya isa? Shi dai malam ya san a wani wajen ta yi mistake, amma dai dole ne ya yabe ta saboda kai ya ƙara gwale ta ta sako wani aibun da za ta ƙara ɓata shi ya ji kunya a gaban 'yan aji. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu domin ci gaban jin daddaɗan labarin nan namu mai suna 'Yar Kwangila. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.